Za ki san eh fa wane ba da wasa ya zo ba. Amma kullum sai dai ya zo, sai dai a yi wani zancen na daban, a ɗauko wata tashar ta daban ba ta aure ba. Ai kin ga yana ɓata miki lokaci ne. To mata, daga lokacin da muka gane cewa namiji yana bujiro mana da irin wa'innan abubuwan, sai mu san menene mai yiwuwa. Sai ki rabu da shi, tunda tarayya da shi ma bata da wani amfani. Shi kuma wanda ya zo miki da maganar aure, in kin ga kina son shi, fine, ki je ki gan shi, ya gaishar da iyayenki, su ma kansu iyayenki hankalinsu zai kwanta. Su san wannan ya zo wancan ya tafi, wannan ya zo wancan ya tafi. Duk da aure shi lokaci ne, amma dai ko yaya ne su kansu a ransu za su ji daɗi. Amma daga lokacin da muka gane namiji yana mana wa'innan zantuttukan ko yana ƙoƙarin taɓa mana jiki, to wallahi ba mijin aure ba ne, ba auren ki zai yi ba. Yana can ya killace tashi waccan wacce zai aura, ke ya zo nan ne ya ɓata miki lokaci ko ya ɓata miki rayuwa. Ya kamata mata mu gane wannan. Bissalam.